Yawa jama'a, suna na Muhammad Biyu Umar Hankaka. A cikin da kallon shirin Hantsi a leƙa gidan kowa.
Ina son a ci gaba da kallon Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
A ni ne Daushe Mai da Baibayi, ina kallon wannan shiri na Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Saboda haka ina kiran ku da ku ci gaba da kallon wannan shiri na Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
Assalamu alaikum, ni ne Baba Ari, ina kira da ku ci gaba da saurara da kallon shirinmu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Gatari. Saboda haka, kamar yadda ni nake kallo a gidana, da ke da kai, malama ko malami, barista ko lauya, alƙali ko ɗan sanda, sai ku saurare mu a gidan tibinmu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
Jama'a masu kallo da sauraronmu, muna muku barkan sake saduwa da ku a wannan shiri ƙayatacciye kuma mai ba da annashuwa kuma mai inganci, wato wannan shiri namu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa. A wannan shiri namu na yau, muna kawo muku bayani ne akan asalin wasa na taya da kuma wasa da keke mai taya ɗaya. Yau za mu yi hira ne da wani saurayi wanda ya shahara a kan irin wayannan wasannin. Zan so in gabatar da wannan saurayi idan muka dawo.
Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
Yawwa, kamar yadda na gaya muku, za mu yi hira da wani saurayi wanda ya ƙware kuma ya shahara game da wannan wasannin. Zan so in gabatar da shi, amma ba zan ci albasa da bakin shi ba. Zan so shi da kansa ya gabatar da kansa da kansa. To, ko za mu san sunan saurayin?
Salamu alaikum masu sauraro da masu kallon mu. Ni dai sunana Inusa Magaji, wanda aka fi sani na da suna Kaliya, kuma wanda sunan again ana kirana da suna Mr. Eagle. Ni dai an haife ni ne a garin Potiskum, Yobe State. Na yi makaranta na duka a garin Potiskum, na gama duka a garin Potiskum.
Malam Magaji, Yunusa Magaji, Mr. Kaliya, kuma ana kiranka Mr. Eagle. To shin me yasa ko ake kiranka Mr. Eagle?
Na samo wannan suna ne ta ɓangaren goyon baya da nake wa Super Eagles, wato 'yan wasan Najeriya wanda suke bugawa ƙwallo a Najeriya.
To, yana da kyau. Sannan kuma ina so in sani, masu kallonmu da masu sauraronmu suna so su sani ko me ya baka sha'awa ko kuma ya ja ra'ayinka da ka so irin wannan wasanni kuma ka so ka iya su ka ƙware a kansa ka dinga yi kuma.
Ina da ra'ayin wannan wasan saboda yana burge ni, sannan kuma na fara kallonsa ne a circus, kuma ina kallonsa a sport irin wasanni na Turawa kenan. To, ta yadda na samu ra'ayin na ga cewa ni ma na iya kamar yadda nake ganin Turawa su ma koya suka yi suka iya. Shine ni ma na sa kaina na ce zan koya, tunda duk abin da mutum ya iya, in dai ka sa kanka za ka iya. Don haka na sa kaina kuma Allah ya taimake ni na iya. Kuma da na iya na ƙware a kai, sannan ina neman in samu goyon baya a game da irin wannan talent da Allah bani, har yanzu ina nema dai tukunna.
To, Malam Yunusa Magaji Kaliya, ko kuma in ce Mr. Eagle, shin watanni nawa ko shekaru nawa ya ɗauke ka ka iya har ka iya ka koya kuma ka shahara akan wannan wasan taya da kuma wasan keke mai taya ɗaya?
Wato kamar wasan takalmin taya wanda ake kira da suna skating, na yi wata kamar 5 ina ƙoƙari a kai, na iya amma ban gama ƙwarewa ba, sai da na kai wajen wata 5.
Wata 5 cir.
Cir ina yin sa, amma na zo na zama professional a kai. Amma dan zama professional still ina yin sa, dan na daɗe ina yin sa, aƙalla na kai shekara 20 da wani abu ina kan wannan, ina yin wannan abu. To daga baya dai har na zo na yi using ɗinsa, na yi attach da shi, na zo na samu Wani uniform wanda ake kira mascot. Mascot ɗin wannan ya relating da eagle ne. Wato in na sa na zama eagle, sai yin attaching da wannan takalmi na taya wanda yake ana kiransa Super Eagle. To shine na yi tunani wannan Super Eagle ɗin, me yasa ake kiran Super Eagles ɗin nan? Ai ba 'yan ƙwallon ba ne Super Eagles. That's mean akwai abu Super Eagle. Wannan logo ɗin kenan, tsuntsun nan da wannan ball ɗin.
Ƙwarai.
So shine na ce to ni tunda ba wani wanda yake representing wannan abun as shine life mascot, that is the image symbol na Nigerian Football Federation.
Eh, wato alama wanda yake nuna alama asali.
Alamun tambarin wannan ƙwallon ƙafa na Najeriya kenan.
Ƙwarai.
Shine na ce hana attach da wannan talent nawa da Allah ya bani, wannan skating, tunda na zama professional, sannan na samu wannan kayan tsuntsu ɗin da zan sa, that is eagle. Shine ne attaching da shi, shine ya nuna min cewa shine Super Eagles. Shine nake bin 'yan ƙwallon Najeriya duk inda za a je ina bin su, nake sponsoring kaina voluntarily. Sannan har na kai ga kowa sannan a duniya cewa ni ne Mr. Eagle.
To, Mr. Eagle, kaman in na fahimce ka sosai, ka ce ya ɗauke ka watanni 5 ka koyi takalmin taya, sannan kuma ya ɗauke ka wane lokaci ƙayyadadden lokaci da ka ƙware akan keke mai taya ɗaya?
Keke mai taya ɗaya ban jima da fara hawansa ba da ƙwarance shi, saboda na nuna mar effort kuma na nuna mar kaman cin abinci na ne da ruwa. Ko da wani lokaci bacci ne ke rabani da shi. So na nuna mar naci da dagewa, duk da na samu wounds, amma dai na dage sai da na ga na zama.
Wato ka jijji ciwo, ka samu 'yan ƙananan haɗura a lokacin da kake koyon su dai ka galabaita, ka sha wahala dai sosai.
Gaskiya ne sosai, na sha wahala sosai a kansa, amma na zo na iya shi fiye da yadda mutum yake tunani. Sannan kuma na ga cewa yana da amfani domin a can ana yin sa international sport.
A ƙasashen Turawa.
Ana yin wasansa kamar basketball, ana yin hockey na shi, sannan ana guje-gujen shi, ana competition na shi.
Sosai. Sosai.
So ni na san with time in Allah da Najeriya za ta fara shiga irin wannan gasannin.
Haka. Haka ne.
Insha Allah ina fata haka.
To masu kallon mu da masu sauraron mu, kamar yadda muka ji bayani daga bakin Malam Yunusa Magaji wanda ake kiransa Kaliya kuma ake kiran shi Mr. Eagle. Wato wannan wasan ya yi sha'awanta ne yana kallo a TV sa'an da yake yaro, kuma ya yi sha'awa ya so ya koye ta ya ƙware a kai, kuma yana fatan akan cewa 'ya'yan Najeriya ko yaran Najeriya wanda suke kallonsa suna sauraron mu yanzu, su ma za su yi himma da kwazo su iya wannan abin don wata rana ya shiga cikin salon wasannin da ake gudanarwa a Najeriya, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, abin da nake fata kenan daga matasa sun ba da himma da ƙwazo kamar yadda ni na sa na koya, to kowa ma zai iya koya kamar yadda ni ma na iya koya. Kuma ina fatan in dai an koya ɗin wata rana yana da amfani domin Najeriya za ta fara shiga international competition na irin wannan cycles.
Gasa na ƙasa da ƙasa.
Insha Allah.
To, Malam Mr. Eagle, shin wane ƙalubale ko kuma wane wahaloli ka fuskanta a cikin wannan sana'a tun da ka fara ita?
Eh, kamar takalmin taya wannan muna yin wani kwamin shows da shi don ina rawa da shi. So muna haɗa wani, muna organizing shows irin occasionally. So akwai there was time da na tuna ya faru da ni. Mun shirya wasanni a wani gari wanda ake kira Bajoga a Bauchi State.
Ƙwarai.
So mun fulling crowd a Gombe, Bauchi, Gombe State, I mean.
Wato ma'ana mutane sun tattaru da yawa ɗungum ana jira.
Dan in na je gari ina calling crowd da zo na kawo su wajen da ake wasa, za su biyo ni saboda farin jinin, saboda farin jinin wannan wasan yana kawo mutane su bi ni har su je ga inda ake yin wannan wasan.
Kana janyo ra'ayin mutane. Oh.
Sannan su shiga akan cewa akwai wasanni a wajen. Sannan in sun shiga ni kuma ina ƙara komawa in je in ƙara tattaro jama'a na cikin gari.
Haka.
Don in na je na yi display mutane suna biyo ni har su zo su ga inda ake wannan wasan.
Ƙwarai.
Sannan sai a shiga. To first time na zo na kawo mutane an shiga, na koma before na dawo sai na haɗu da police suka kama ni as mutane zan iya causing ɗin accident saboda crowdly. Akwai wani abokina wanda muna tare da shi, shi ma ɗan wasa ne wanda ana kiransa MC Bamboy, ɗan Kano ne.
To. Eh.
So colleague ɗina ne muna wasa da shi, yana can wannan Benue ɗin.
Eh.
To ni shi kuma bai san Abin da ya faru da ni a cikin gari ba.
Wato bayan 'yan sanda sun tsare ka kenan cewa kana iya haɗa hatsari.
Eh, to shine bai san abin da ya faru da ni ba. Su kuma mutane suna expecting ina a zo a fara wasa. So ni kuma sai na tura cewa gashi abin da ya faru da ni, an kama ni ina hannun 'yan sanda. So shi su suka je suka bi, suka je suka karɓe ni a beli kenan, on bail, so that muka je muka yi wannan wasan namu. To shine ina tunanin babban ƙalubale da na fara samu a game da irin wannan wasan takalmin taya, wanda yake baran taɓa mantawa ba, saboda abin yana ban dariya da mamaki cewa wanda yake international sport ne, ya kamata a ce is a pride to Nigerian, a ce ɗan Najeriya yana irin wannan wasannin.
To fa. To fa. Ƙwarai, ya kamata a ce abin alfahari ne, wato a yi alfahari da shi cewa ga ɗanmu ɗan Najeriya shi ma yana irin wannan wasanni, sai kuma maimako a ba da goyon baya sai kuma aka kama ka.
Sai kuma ana challenging ɗina. Yawwa, sai yawwa, wasan Turai. Aka kama ni.
To banda wannan akwai wasu matsaloli ko kuma wasu ƙalubale da ka sake fuskanta game da wannan sana'a tun da kake yin ta?
Eh, akwai, domin na sha bin Super Eagles, wato ƙasashe wanda za su je su buga wasa kamar qualify World Cup, kamar Nation Cups, na sha bin su kamar Mali 2002. Zan baka reference da Mali 2002. Na yi sponsoring kaina voluntarily, na ɗauki nauyin kaina.
Wato ka ɗauki nauyin kanka da kanka.
Yawwa, na bi su zuwa Mali. Na je na ba da contribution ɗina a Super Eagles.
Ƙwarai.
Na ga cewa an yi nasara, mun ɗauko kofi mun dawo. Sai zamanto supporters club na Nigeria suna nuna cewa ni ba ɗan cikinsu ba ne. Kuma ni ɗan Najeriya ne, su ma 'yan Najeriya ne.
Ƙwarai.
Kuma wannan abin ina yin sa domin goyon bayan Najeriya. Su ma saboda kishin ƙasa.
Saboda kishin ƙasa da kuma ba da gudunmawanka da za ka yi ma ƙasanka.
Eh, kuma su ma 'yan Najeriya ne, sun je kuma don su ba da goyon bayansu a Najeriya.
Ƙwarai.
To me yasa za su ƙyamace ni duk da ko da ni ba memba nasu ba ne?
Haka ne.
Amma sun san cewa ina representing Nigerian flag, ina representing Nigerian symbol as in Super Eagles, kuma a cikinsu ɗin babu wanda yake yin wannan abin. So ni na yi kayana, ni na yi sponsoring kaina na je ni. Instead of su rungume ni, su bani goyon baya, su bani wajen kwanciya, su bani komi, su sani in za a dawo su yi, in za a dawo a sani a mota mu dawo.
Duk gudunmawan da za su iya su yi su ma su taimaka maka.
Sai zamanto dawowa ma suna so su bar ni a can, ban da yanda zan yi. Ina son dawo a cikinsu, ban da yanda zan yi, sai suna guduna. Da kyar aka bani dama a tsaye na dawo tun daga Mali. A cikin bus nasu, a tsaye, wannan ma ba a san su ba, don dai kar su ce kar ya zama challenge a su kenan.
Daga Mali.
Domin akwai cin mutunci da za a yi musu, ko kuma ba san yanda abin zai zo ya crossing har ya zo kunnen manya cewa ga abin da suka yi, ga abin da suka yi, sun san ba za a ba za a ba zan taɓa mantawa da wannan ba.
Yeah. A taƙaice dai wannan yana ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da ka fuskanta a cikin wannan sana'a.
Kuma abinci ma sai dalilin wani ɗan Kano wanda ake kiran sunansa Mai Kaye. Trumpeter ne a cikin Supporters Club. Yanzu yana Japan.
Okay.
So shi kaɗai ne yake assisting ɗina, shi ne wanda na san cewa da wajen kwanciyarsa muke kwanciya, da abincinsa muke sharing muke ci da sauransu, har zuwa aka gama wannan wasa har muka dawo. To wannan yana ɗaya daga cikin, kuma ni ina risking rayuwata to the extent that in Super Eagles za su je stadium, daga hotel nasu zan riƙe motansu da wannan kayan Eagles da takalmin tayan nan. Ina demonstration, ina cheering nasu.
Kana gwada, kana kwatanta kuma kana nuna alaman dai kai kana tare da su kana yau ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Ni tsintsin Najeriya ne kuma ina supporting nasu har zuwa stadium. After tun daga wannan time ɗin ina cikin wannan kayan, amma duk da haka ni ina neman na ga cewa an yi considering ɗina, har yanzu da nake gaya ma ban zama recognizing ba.
To lalle ka fuskanci ƙalubale da yawa, ko da yake kowane sana'a da mutum yake yi kamin ya samu bunƙasa da ci gaba dole sai ya fuskanci ire-iren wayannan ƙalubale. To jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu, za mu ci gaba da wannan hira a inda muka tsaida ita yanzu, sai kuma mun dawo ɗan lokaci kaɗan.
Hantsi leƙa gidan kowa.
Ko jimina ta nutsa kanta a taɓo, ba a kira ta kaza ba, wanga bili'o ne yake magana. Give them a run, man, give them a run now. Give them a run, man, give them a run now. Ba su gudu mana, ba su gudu mana, ba su gudu mana, ba su gudu mana. Give them a run now, give them a run now.
Tafi ka ga birnin Zai wake Kanan nan.
Kano.
Tafi ka ga birnin nan.
Kano.
Mai abubin nan.
Kano.
Mai dubunnan jama'an nan, Bili'o zai wake Kanan nan.
Kano.
Zan wake Kanan nan, zan kuma faɗi abubin nan. Mu leƙa fadan nan ta sarkin nan, mai iko da martaban nan, in ka gan shi kan gadon nan na mulkin nan, akwai matasai a gadon nan, dama da haunin nan, ko a nan na faɗi abubin nan. In ya miƙe sarkin nan, za ka ga masun nan, tagwayen masun nan. Bili'o ya faɗi abu yau, Bili'o ya faɗi abu bin. Tafi ka ga birnin nan.
Kano.
Mai abu bin nan.
Kano.
Mai dubunnan jama'an nan, Bili'o zai wake Kanan nan.
Kano.
Tafi ka ga birnin nan.
Kano.
Mai abu bin nan.
Kano.
Mai dubunnan jama'an nan, Bili'o zai wake Kanan nan.
Kano.
Koma birnin nan, dan mu ga abubin nan, ga Goron Dutsen nan, da dalan nan, ko a nan na faɗi abubin. Garin sojojin nan, manyan generals ɗin nan, kuma duk sun yi mulkin nan, sun kuma koma a mulkin nan.
Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
To jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu, barkanmu da kuma kasancewa. Yanzu mun dawo kenan, za mu ɗaura a kan inda muka tsaya, za mu ci gaba da hira. To Malam Kaliya, ko kuma Mr. Eagle zan ce a taƙaice, kamar yadda ka samu wannan ƙalubale da wahalhalu da ka fuskanta, haka ma kana da wasu nasarori ko kuma wata riba da ka cimma game da wannan wasanni da kake yi?
Alhamdulillah, na gode Allah da ya bani iko da talent, wato basira da kishin ƙasa. Na farko kenan. Na biyu, ni godiya da nake ci gabana da na samu akan wannan abubuwa da na sa kaina. Na farko shine na samu dama da na ba da gudunmawa ta a ƙasa ta Najeriya ta ɓangaren kishi da nake da shi, kuma ta ɓangaren talent da Allah bani, na ba da goyon bayana a ƙasa ta wanda duniya.
Ta ɓangaren basiran da Allah ya yi ma.
Alhamdulillah, shine da na samu goyon bayan da na bawa ƙasa ta Najeriya. Shine na ɗaya kenan. Na biyu, na yi tafiye-tafiye da dama wanda yake inda haka kawai ne ba zan yi wannan tafiye-tafiyen ba. Kuma sannan mutane da yawa ba su samu dama sun yi wannan tafiye-tafiyen ba. Amma ni saboda kishi da kuma son goyon bayan Najeriya da in suna buga wasa a wani ƙasashe na bi su. Na yi ɗauki nauyin kaina na je ni, na samu awareness da kuma buɗewan ido saboda tafiyoyin da na samu na yi a santsin wannan wasanni da aka je aka yi a wani waje.
Ma'ana ka tafi garuruka da kuma ƙasashe da yawa kenan a duniya.
Na je da yawa, amma alhamdulillah na je lafiya, na dawo lafiya, kuma na sanu mutane suna so na, har kuɗi suke biya suna ɗaukan hoto da ni. It's a pride, kuma na san cewa mutane suna so na kaman wani menene, kaman kuɗi. Dan yadda ake so na ɗin da farin jini da na samu a santsin wannan wasannin nawa da nake, alhamdulillah, ba abin da ce, na gode Allah.
To kaga Wato wannan wasan ya jawo maka masoya da yawa a duniya, sannan kuma ya buɗe ma ido ga yawon duniya domin ka je ƙasashe daban-daban da sauransu. To yanzu Malam Kaliya, ko kuma zan ce Mr. Eagle, a menene ko kuma wace sako za ka aika ko kuma me kake so ka gaya wa masu kallonmu da masu sauraronmu da kuma masoyanka gaba ɗaya? Wane jawabi ko kuma wane sako kake so ka isar musu?
Eh to, alhamdulillah, ni fata na ga masu sauraro na da kallo na da kuma masoya na, ina musu godiya ga goyon baya da supporting da suke min da kuma soyayya da suke nuna min akan abubuwan activities na. Ina musu fatan alheri, kuma ina fatan su ci gaba da goya min baya kamar yadda ni nake da effort da ra'ayin wannan abun, kuma ina so suna ƙarfafa min jikina na ci gaba da samun ƙarfin jiki a game da irin wannan talent da Allah bani.
Wato su dinga baka ƙwarin gwiwa.
Alhamdulillah. To shine ina roƙon gwamnati ma ta ƙara goya mana baya, mu matasa masu ra'ayin irin wannan wasanni da masu talent, a rinka duba su, ana ɗan ɗaga su, ana tallafa musu, suna zama wanda za su na wakiltar ƙasa internationally, a national, a international competitions.
To yana da kyau.
Hantsi leƙa gidan kowa.
To jama'a masu kallo da masu sauraronmu, mun zo ƙarshen wannan shirinmu mai ƙayatarwa na Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Ina fata kuma na tabbata an gamsu kuma an annashu kuma an ingantu da wannan hira da muka yi da wannan saurayi wanda ya shahara, ya ƙware akan wasanni na circus, wanda asalin wasan nan a Afirka yanzu ne take samo karbuwa. To, ku kasance tare da mu war haka sati mai zuwa. Ni ne naku Usman N. Ibrahim. Salamu alaikum.